الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Almuharram, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 7, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 17 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 25. Muna addu'a Allah subhanahu wataala mana jagora. Abin da za mu karanta, Allah subhanahu wataala ya sa ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sanarwa da muke da ita a kan zuwan bakinmu wanda muke sa ran zuwansu daga gobe zuwa jibi, wanda za su zo daga Najeriya domin gabatar da wa'azuzuwa da muhadarori a wannan gari. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo su lafiya, Allah ya kawo mana su lafiya, Allah kuma ya amfanar da mu da al'ummar musulmi baki ɗaya da abin da za su karantar da mu. Allah ya sa zuwansu ya zama dalilin ɗaukakar sunna a wannan gari. Allah ya sa zuwansu ya zama dalilin samun ci gaban addinin musulunci a wannan gari. ‘Yan uwa da suka shirya, suka tsara, suka ɗauki nauyin zuwansu, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya musu sakayya da gidan aljanna. Allah kuma ya amfana da mu da abin da za su karantar da mu. Malam zai karanta ayar da muka fara tafsirin ta a satin da ya gabata, faɗin Allah ta'ala: laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasiratin wa yawma Hunain. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
ثم أنزل الله.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين.
نعم.
وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
نعم.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatina kasiratin wa yawma Hunain. A yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana a ayar da ta gabata, aya ta 14 a cikin wannan sura, ya ambaci faɗin qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim. Yace kuma ku yaƙe su, Allah zai azabtar da su da hannayenku, ya kuma kunyata su, ya kuma ba ku nasara a kansu. Ya kuma biyo bayan wannan ayar da abin da ya biyo baya na bayani. To anan kuma sai ya tunatar da su sahabbai da mu baki ɗaya nasarar da ya musu, wadda nasarar tamu ce baki ɗaya, nasarar da ya musu tare da mu a gurere masu yawa. Ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawatina kasira. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ai laqad nasarakum Allahu ayyuhal mu'minuna ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala a'da'ikum al-kuffar. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya taimake ku, ya ku masu imani, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba ku nasara akan maƙiyanku wanda su ne kafirai. Allah ta'ala ya ce laqad nasarakum, aka yi amfani da haruffa da ake ƙarfafa zance da su, da lamun da kuma qad, wanda a cikin yin hakan akwai ƙarfafa magana. An ƙarfafa maganan ne da laqad domin tabbatar da wannan nasarar, saboda mutanen kamar sun manta da wa'innan nasarorin da suka samu, ko kuma kamar suna shakka ne da wa'innan nasarorin da suka samu. To sai aka ajiye su a mazaunin wanda yake buƙatar a ƙarfafa masa zance da abubuwa da ake ƙarfafa magana da shi. Aka ce laqad, wannan lamun ɗin ana ajiye ta a matsayin kamar rantsuwa, da haka aka ƙarfafa maganan da rantsuwa. Aka ce wallahi haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a gurere da yawa. Sannan Allah ya jingina nasarar zuwa gare shi sarahatan. Ina siraji dan rage mana tsiyi ɗin nan, ya rage mana volume kenan kaɗan. Allah subhanahu wataala ya jingina nasarar sarahatan a cikin faɗin sannan nasarakumullah, Allah ya taimake ku. Sai Allah ya jingina wa kansa nasarar domin ya bayyana cewa duk wanda ya zaɓi son Allah da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fifita jihadi fi sabilillah, ya fifita jihadi akan duk wani abu da yake gabansa na duniya, to ko da ya rasa wasu abubuwa na bukatun duniya, ko da ya rasa wasu abubuwa na bukatun duniya, to zai samu gwaggwabar rabo na lahira. Sannan kuma zai samu wani ɓangare na rabo a duniya. Ko da ya rasa wani rabonsa, watakila zai rasa kasuwancinsa, watakila zai rasa wata dangantaka da wasu da yake da dangantaka da su, saboda mai fifita soyayyar Allah da manzansa akan san dangi da iyaye da sauransu, da kuma fifita wato jihadi akan abubuwa na neman duniya. Wannan zai sa ya rasa wasu abubuwa na duniya, amma abu na farko da zai samu shine lahira, wanda kuma ita ce kowa yake nema. Sannan kuma duniyar ma Allah zai bashi kasansa, Allah zai bashi kasansa na duniya. Daga cikin abin da Allah zai bashi a duniya akwai nasara. Allah zai bashi nasara, wanda wannan nasarar ita ce take taimakon al'ummar musulmi su fita daga cikin kaskanci. Sannan Allah zai bashi ganima, Allah zai bashi ganimomi masu yawa. Sannan Allah zai bashi kariya daga makiya. Duk wannan Allah zai bashi shi ne daga cikin falalarsa, amma sakamakonsa na wannan aiki sai ya je lahira. Amma a duniya ma Allah zai bashi kasansa na duniya. Kenan dan an ce mutum ya rabu da dangi, ya rabu da wasu abubuwa na hada-hadar duniya idan za su raba shi da addini, waɗan ba shi yake nuna in yayi haka yayi asaran duniya ba. Duniyar Allah zai bashi rabonsa daga duniyar, abubuwa da yake da bukata Allah subhanahu wataala zai bashi, amma sakamakonsa wanda yake shine cikakken sakamako zai same shi ne a lahira. Kenan ayar da ta gabata da ta gargaɗi mutane, ta gargaɗi muminai akan kada su fifita soyayyar iyaye da 'ya'ya da mata da kasuwanci da gidaje da sauransu akan son Allah da manzansa da jihadi. To ko da yin hakan zai janyo su rasa wani abu na duniya, to abu na farko da za su samu shine lahira. A kaddara ma ba za su samu duniyar kwata-kwata ba, to za su samu lahira. Lahira kuma ita ce khairun wa abqa. Bayan wannan kuma Allah ba zai hana su rabansu na duniya ba. Allah zai ba su nasara, ya ba su ganima, ya ba su izza, ya ba su ɗaukaka, ya ba su kariya a duniya. Duk wannan sakamako ne da za su samu na duniya.
Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratu Saffi: yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn zalika al-fawz al-azim. Sai ce wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Allah ta'ala ya ce laqad nasarakumullah, haƙiƙa Allah ya ba ku nasara fi mawatin kasira, a gurere da yawa. Lafazin almawatin jam'u mautin ne, wanda shine almakanu alladhi yuqimu fihi al-insan, shine gurin da mutum yake zama a cikinsa, wurin da mutum yake zama, kamar ƙasarka ko garinka mautin ɗinka ne. Akan ce istautana fulanun bi makani kaza idza ja'alahu watanan lahu, to wane ya mayar da guri kaza gurin zamansa, ya mayar da guri kaza garinsa. Kenan mawatin jam'i ne na mautin. To a nan da Allah ya ce fi mawatin kasira, abin da ake nufi da almawatin a nan shine al'amakin allati hadasat fiha al-hurub bayna al-muslimina wa adaihim, gurerai wanda yaƙi ya abku tsakanin musulmai da maƙiyansu a cikinsu. Allah ya ba su nasara a gurere da yawa, ai fi ghazwatin kathira, Allah ya ba ku nasara a yaƙoƙi masu yawa. Allah subhanahu wataala yana tunatar da muminai falalarsa da ya musu, yana tunatar da su falalarsa da ya musu subhanahu wata'ala a lokacin yaƙin su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kuma tabbatar musu da cewa wannan nasarar da suka samu nasara ce da ta zo musu daga Allah. Yace laqad nasarakumullah, wannan nasarar da suka samu nasara ce da ta zo daga Allah, wanda Allah ne ya taimake su da kaddarawarsa, ba wai yawan adadin su ba ne yasa suka samu nasarar, ba kuma yawan tattalin su ba ne yasa suka samu nasarar, ba yawan adadin su ba ne, ba yawan tattalin su ba ne. Nasaran ta zo musu ne daga Allah. Duk wata nasara da mutum ya samu to ba dubaransa ba ne yasa ya samu, abu ne daga Allah. Nasara ce mai yawa ko nasara ce yar kaɗan. Malam Alqasimi rahimahullah yana cewa laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasiratin, da Allah ya faɗa ai fi mawaqifa ko fi mawaqifi hurubin kathira. Allah ya ba ku nasara a gureren yaƙi da yawa. Mawatin ana nufin gurere da aka yi yaƙi, wa waqa'atin shahira, da wasu gudana tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kafirai, kamar yaƙin Badar. Manzon Allah ya yi yaƙi, ya ce ka ghazwati Badar, kamar yaƙin Badar. Allah ya ba wa muminai nasara a yaƙin Badar. Wa Quraiza, da yaƙin da aka yi da Banu Quraiza, wanda Yahudawa ne aka yi nasara a kansu. Wa Nadir, da yaƙi da aka yi da Banu Nadir, su ma Yahudawa ne aka yi nasara a kansu. Wal Hudaybiyya, da yaƙi da aka yi na Hudaybiyya, wanda su ma Yahudawa ne aka yi nasara a kansu. Wa Khaybar, da yaƙi da aka yi na Khaybar shi ma, wato Hudaybiyya mushrikai ne abin nan na Makka, sulhu ne aka yi ba a yi yaƙi ba. Hudaybiyya wani guri ne kusa da Makka, wato wani sulhu ne da aka yi tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, wanda wannan sulhun ya zama wata babban nasara ce ga al'ummar musulmi. Sannan wa Khaybar, Khaybar din su ne Yahudawa waɗanda aka kore su ne Banu Nadir daga Madina, suka gudu suka koma Khaybar, kuma suka yi ta kulle-kulle suna son su zo su kawo manzon Allah hari. Annabi ya je har can ya yaƙe su, aka yi gazwatu Khaybar, aka yi yaƙin Khaybar. Wa fathi Makka, da kuma fatuhu Makka da aka yi, waɗanda duka yaƙoƙi ne da aka yi su aka yi nasara. Gurere ne da manzon Allah ya gwabza yaƙi da kafirai, kuma Allah ya bashi nasara a kansu a wa'annan gurere. Wanda yaƙi da manzon Allah ya yi, kamar yadda wato malamai suka bayyana, kamar da tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Zaid bin Arqam, ce yaƙoƙi da manzon Allah ya yi yaƙi kusan guda 19, yaƙi guda 19. Buraida yake cewa qatala fi samanin min hunna, ya yi yaƙi a gurere guda 8 daga wa'annan gureren guda 19. Shi manzon Allah ya halarci yaƙi, ya yi yaƙi har a gurere guda 8. Malaman sira kuma suka cewa dukkanin yaƙoƙi da manzon Allah ya yi tsakanin ghazawat da saraya da bu'us, wato ghazawat shine yaƙin da manzon Allah ya fita tare da runduna, shine ghazwa. Sariya shine yaƙin da ya tura wani ya naɗa shugaba shi bai tafi ba. Bu'us shi ma wata tawaga ce ta mutane da ake turawa su je su yi wata muhimma Ko karantar da mutane ko wani abu, shi ma wata hanya ce ta da'awa. To wannan in aka jumlace su tsakanin ghazwat ɗinsa da saraya ɗinsa da bu'us ɗinsa sun kai guda 70. Wasu suka ce sun kai guda 80, kamar da shi Alƙasumi ya faɗa a cikin tafsirinsa, juz'i na 5, shafi na 368. Kenan mawati na kasira, gurere masu yawa irin waɗanda muka lissafa ɗin nan, duk manzan Allah ya yi yaƙi tare da sahabbai, kuma Allah ya ba su nasara a wa'innan gurere. To sai Allah yake tunatar da manzan Allah da sahabbansa wannan nasara da wannan ni'ima da ya musu. Ya ce kuma wa yawma Hunainin, haka a ranar Hunain, a ranar yaƙin Hunain, ai wa nasarakumullahu aidan fi ghazwati Hunain, kuma Allah subhanahu wataala har wa yau ya ba ku nasara a yaƙin da ake kira yaƙin Hunain. Ibn Jarir at-Tabari yake cewa Hunain wadin baina Makka wa Ta'if. Hunain wani rafi ne tsakanin Makka da Ta'if. Wa tafsirin Ibn Jarir, juz'i na 11, shafi na 386. Ibn Kathir a tafsirin sa ya ce kanat waqa'at Hunain ba'da fath Makka fi Shawwal sanata 8 min al-hijra. Yaƙin Hunain ya faru bayan fathu Makka a cikin watan Shawwal a shekara ta 8 bayan hijira. Yana a tafsir na Ibn Kasir, juz'i na 4, shafi na 155. An keɓanci yaƙin Hunain da ambato daga tsakankanin yaƙoƙi masu yawa da manzon Allah ya yi tare da sahabbai kuma suka samu nasara, amma sai aka keɓanci cikin yaƙoƙin gaba ɗaya, sai aka ware ranar Hunain aka ambace ta ita kaɗai, saboda musulmai a wannan ranar sai da aka ci su da yaƙi a karan farko kafin su kai ga samun nasara, sai da aka yi nasara a kansu, sannan daga baya nasarar ta dawo musu. Da aka keɓance wannan yaƙi da aka yi da ambato, an yi hakan ne saboda abin da yake ciki na darussa masu yawa ta hanyar samun nasara da sahabbai suka yi a lokacin da suka yi biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun samu faɗuwa a filin yaƙi a lokacin da suka fifita wani rabo na duniya a kan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka samu wani abu na ƙarancin siƙa da Allah ya ja su har sun dogara da yawansu, sai Allah ya sa aka yi nasara a kansu. Daga baya da suka dawo suka san nasara daga Allah ne, suka amsa kiran manzon Allah, daga baya kuma sai Allah ya ba su nasara. To wannan ibra, wannan darussa da suke cikin wannan yaƙi, shi yasa aka ware shi aka ambace shi daga cikin yaƙoƙi da manzon Allah ya yi wanda ya samu nasara. Wanda wannan yaƙi na Hunain ya kasance a bayan fatahu Makka a cikin watan Shawwal shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya faru a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare fathu Makka, aka gama cinye Makka da yaƙi, aka shimfiɗa al'amuran musulunci a Madina, abin nan a Makka. Yanzu Makka ta dawo ƙarƙashin addinin musulunci. Ya kasance gaba ɗaya mutanen da suke garin Makka sun karɓi musulunci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake su, wanda yana da damar ya mayar da su fursunonin yaƙi, tunda an ci su da yaƙi, yana da damar ya mayar da su fursunonin yaƙi, amma ya ce ku tafi, na sake ku, duk abin da kuka aikata a kaina da sahabbaina na yafe muku. Ya ce ku tafi, izhabu antum tulaqa, ku tafi kun zama sakakku, kowa ya samu yancin kansa. To ana cikin wannan sai manzo Allah ya samu labarin kabilar Hawazin sun je sun haɗa kai da kabilan Saqif da Banu Sa'ad bin Bakar, suna son su yaƙe shi. Ya aika wanda zai je masa leƙen asiri, ya je ya shiga cikinsu, ya tabbatar da lalle suna shirin yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya dawo ba manzon Allah labari. To sai manzon Allah ya fita tare da rundunoninsa gaba ɗaya da ya zo da su daga Madina domin a yi fatuhu Makka, domin ya taho da mutum 10,000 tsakanin almuhajirin wal ansar da sauran ƙabilun Larabawa. Ya taho da sojojin yaƙi wajen mutum 10,000 domin a yaƙi Makka. Sannan ya haɗa da wanda suka musulunta a nan Makka mutum 2,000, suka zama mutum 12,000, da su aka fita wannan yaƙi na Hunain. Haka manzo Allah ya tafi da wannan runduna ta sojojin yaƙi 12,000.
Suka je suka haɗu a wani rafi tsakanin Makka da Ta'if da ake ce masa Hunain. To a karan farko da safe lokacin fitowar rana, sai ya zamo su musulmai ɗin sun gangara cikin rafin Hunain. Ashe su ƙabilan Hawazin da wanda suke tare da su sun riga su zuwa, sun lallaɓe a gurere na laɓewa, duk wani kwarɗango da wani rami da wani kaza, an jera sojoji kowa da kibiya, sun lallaɓe ba a ganin su. Ashe suna nan a lallaɓe. Lokacin da musulmai suka fuskanci rahin, suka shiga cikin rafin, to gaba ɗaya waɗannan sojoji na kafirai sai suka taso musu a lokaci guda, kuma kowanne da kibiya, kuma ƙwararri ne wajen harbi, sai harbi suke yi. Haka kake ganin kibiya tana tahowa yadda ka san fara, haka kibiya take tahowa. Da haka suka yi wa sahabban manzan Allah ruwan kibiyoyi. Bayan kibiyoyin nasu sun ƙare, kuma suka zare takobi, gaba ɗayansu su wajen mutum 4,000 suka kawo farmaki a lokaci guda wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a lokacin ne musulmai suka kasa mallakar kansu, da yawa daga cikinsu suka juya baya a guje saboda sun ga ruwan kibiya, sannan kuma ga sojojin sun taso a lokaci guda sun kawo musu farmaki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata bai ja baya ba, tare da wasu sahabbai da suke tare da shi kusan mutum 100 wanda ba su yi gudu ba, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya umarci Abbas, ɗan uwan mahaifinsa, saboda mutum ne mai murya, mutum ne mai maɗaukakiyar murya, ya ce kira su da muryarsa maɗaukakiya. To lokacin ne ya ta kiransu yana cewa ya ashaba shajara, yana nufin shajaratu bai'atul Ridwan, itaciyar nan da suka yi bai'atul Ridwan lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, wanda ambatonta ya zo a Qur'ani cewa idh yubayi'unaka tahta shajara. To sai ya kira su da ya ashaba shajara, ya ku mutanen itaciya, itaciyar da musulmai suka yi wa manzon Allah mubaya'a a ƙarƙashinta cewa ba za su gudu su bar shi ba. To sai ake tunatar da su wannan alkawarin, ya ku ma'abuta ko ya ku mutanen itaciya. A wata ruwaya ya ashaba suratul baqara ko ya ashabal baqara ko suratul baqara, suratul baqara, ya ku mutanen suratul baqara. Aka tunatar da su suratul baqara. Da haka Abbas ya shiga yana kiransu. To a lokacin ne kai tsaye suka amsa kira, suka ce labbaika labbaika. Da haka mutane suka juyo suka dawo, yadda ka san dabba tana dawowa ga ɗanta idan ta tafi kiwo ta dawo, haka suka dawo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ba su umarni cewa su gaskata ɗauki, ma'ana farmaki zuwa ga kafirai. Da haka suka tinkari kafiran gadan-gadan. Manzon Allah ya ɗibi ƙasa a hannunsa ya watsa wajen da kafiran suke. Ba wani kafiri face sai da ƙasa ta shiga idansa. Idan ƙasa ta shiga idanka kuma za ka ajiye duk abin da yake hannunka ka shagaltu wajen kwakwale ƙasa daga idanka. Ƙasa ta shiga hancinka da bakinka, kaga ba wani maganan, ba sauran maganan yaƙi. To kafiran gaba ɗaya jimƙa guda ta ƙasa da manzon Allah ya watsa musu sai da ta shiga cikin idan kowa. Da kowa ya shagaltu yana ƙoƙarin karkaɗe ƙasa daga idanuwansa. To kuma sai ga musulmi sun kawo musu farmaki. To da suka ga ba wurin tsira, su ne suka juya a guje, musulmi suka bi su, dama sun fi su yawa. Aka yi ta kama su ana ɗaurewa, ana kama su ana ɗaurewa. Sauran mutane su ma suka dawo. Kafin a ce me, sai ga fursunonin yaƙin Banu abin Hawazin da Saqif a gaban manzan Allah a ɗaɗɗaure a matsayin fursunonin yaƙi. To bayan an gama cin nasara a kansu, daman sun fito da dukiyoyinsu. Shugabansu Malik bin Auf ko Auf bin Malik, wanda shine jagorance su wannan yaƙi, ya ce kowa ya fito da dukiyarsa gaba ɗaya. Suka fito da raƙuma wajen raƙumi 24,000, raƙumi wajen 24,000, awaki da tumaki wajen 40,000 suka fito da su. Sannan ga matansu da 'ya'yansu a bayansu. Sannan ga dukiya ta azurfa wajen ukiya 40,000 suka fito da ita, dukiya mai yawa. Wani dattijo da ya tambaye shi me yasa kai haka, yace domin in ka san dukiyarka da 'ya'yanka suna bayanka, wai kuma kasancewa in an ci ka yaƙi kayi asarar su, to ba za ka yadda ba.
Ba za ka gudu ba, ba za ka yadda a ci ka yaƙi ba. Da aka gaya wa manzo Allah ya dariya, ya ce wannan ganima ce ga al'ummar musulmi tun kafin a yi yaƙin. Da aka ce ai sun fito da zuri'ansu gaba ɗaya, ya dariya. Manzo Allah ya murmushi, ya ce wannan ganima ce ga al'ummar musulmi, kuma haka abin ya faru. Da haka sai ga wannan ganimar gaba ɗaya ta zama ta musulmi. To daga nan ne manzon Allah ya tinkari Ta'if, tunda sauran da suka gudu, to mafi yawancin rundunar sai suka tafi Ta'if tare da shi shugaban nasu Auf bin Malik. Suka je can suka shige cikin ganuwa suka killace kansu. Manzo Allah ya je zagaye garinsu har kusan tsawon kwanaki 20 ko ƙasa da haka ko sama da haka, kamar da malaman sira suka yi saɓani. Daga ƙarshe dai ya shawarci sahabbai, aka ce to yanzu a ƙyale su domin suna da guzuri da abinci, in ma an ci gaba da tsare su kafin su ba da kai bori ya hau sai an ɗauki lokaci. To shine manzo Allah ya ƙyale su ya dawo. To ya dawo ana gurin da ake kira Ji'rana, sai ga su sun bayan kwana 20 sun yi tawaga sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun karɓi addinin musulunci. To wannan shine abin da ake cewa yaƙin Hunain. Wannan shine khulasa, takaitaccen bayani game da yaƙin Hunain, wanda a karon farko an samu nasara akan musulmi, wanda yawan adadin su 12,000 ne. Hakan ya faru lokacin da suka wato lokacin da yawan su ya ba su sha'awa, ya burge su, har suke cewa ai yau ba za a yi galaba akan mu ba saboda yawan mu. To sai Allah ya nuna yawa ba shi yake bayar da nasara ba, sai yasa aka yi nasara akan su a karan farko, domin su san cewa anna kasratahum lan tughni anhum shay'a, dan san cewa yawan su baya wadatar da su da komai idan ba su nemi taimakon Allah ba. Akwai hadisai da yawa da malaman hadisi suka rawaito dangance da wannan yaƙi. Za mu ambaci ko da hadisi guda biyu ne. Na farko hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, yake cewa lamma kana yawm Hunain aqbalat Hawazin wa Ghatfan wa ghayruhum bi na'amihim wa zararihim. A ranar yaƙin Hunain, kabilan Hawazin da Ghatfan da wasunsu sun fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi da dukiyoyinsu da dabbobinsu da zuri'ansu gaba ɗaya. Wa ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam 10,000, shi kuma annabi tare da shi akwai sojoji 10,000, wa min at-tulaqa, da wasu daga cikin mutanen Makka da aka sake su aka ba su yanci, su 2,000. Ya zama ya fito da runduna ta mutum 12,000. Fa adbaru anhu hatta baqiya wahidahu. A karan farko sai da suka tafi suka bar shi, sai da ya wanzu shi kadai ɗinsa, sai 'yan tsirarin mutane da suke tare da shi. Ci fanada yawma izin nida'aini, a wannan rana manzo Allah yayi kira guda biyu, lam yakhlid bainahuma, wanda bai cakuɗa tsakaninsu ba. A karan farko iltafata an yaminihi, ya waiwaya ɓangaren damansa, faqala ya ma'shar al-ansar, ya ce ya ku jama'ar ansar mutanen Madina. Ya kira mutanen Madina, qalu labbaika ya rasulullah, suka ce labbaika ya rasulullah, man amsa maka ya manzon Allah. Yace abshir nahnu ma'aka, ce albishirinka mu muna tare da kai. Sun maltafata ala yasari an yasari, sannan ya waiwaya ɓangaren damansa, faqala ya ma'ashar al-ansar. A karan farko damansa ya ce ya ma'ashar al-muhajirin, a karo na biyu ya ce ya ma'ashar al-ansar, qalu labbaika ya rasulullah abshir nahnu ma'aka, albishirinka mu muna tare da kai. Wa huwa ala baghlatin bayda, lokacin manzo Allah yana kan alfadaran safara. Fa nazala, to shine sai manzo Allah ya sauka daga kan alfadara din. Fa qala, ya ce ana Abdullahi wa rasuluhu, shin ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, ko ku yarda ko kar ku yarda, yake gaya wa kafirai, ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Fan hazama al-mushrikun, to a lokacin ne mushrikai suka tarwatse, aka yi nasara a kansu. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 4337, Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1059. Akwai kuma shi ma wani hadisin na biyu wanda shi ma Bukhari da Muslim din suka fitar da shi daga Abi Ishaq, yake cewa qala rajulun lil Bara, wani mutum ya tambayi al Bara bin Azib, ya ce ya Aba Umara, alkuniyarsa ne, ya kai baban Umara, a farartum yawma Hunain, wai gaskiya ne kun gudu a ranar yaƙin Hunaini, kun yi gudu? Qala, sai Albara ya ce la wallahi, ce a'a wallahi, ma walla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai gudu ba, walakinahu kharaja shubbanu ashabihi, Wa akhiffa'uhum hussara, sai dai an samu wasu matasa ne daga cikin sahabbansa suka fito tare da manzon Allah, matasa wanda da masu ɗan wautar hankali daga cikinsu suka fito babu makami tare da su. Hussaran ay laysa alaihim silahun aw kasiru abanna aw kasiru silahin, suka fito babu makaman abin a zo a gani tare da su, sun fito yaƙi ba makami. Da haka falaku qauman rumatan, sai suka haɗu da wa'insu mutane wanda suka ƙware wajen iya harbi, la yakadu yasqutu lahum sahamun, wanda in suka yi harbi ba sa kure. Jam'a Hawazina wa Bani Nadir, wanda su ne jama'ar Hawazin da kuma banu abinna wa Bani Nasrin da Bani Nasr. Farashaquhum rashqan ma yakaduna yuqti'un, suka yi ta harbin su da kibiyoyi, irin harbin da kusan ba sa yin kuskure. Fa aqbalu hunalika ko hunaka ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka fuskanto manzan Allah da kibiyoyi kuma suka fuskanto shi da makamai. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi baghlatihi albayda, shi kuma manzan Allah yana kan taguwar safara. Wa Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib yaqudu bihi, Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib shi yake jan akalan alfadarar. Fa nazala fastansara, haka manzan Allah ya sauko daga kan wannan alfadara din, sannan ya nemi nasara daga wajen Allah. Wa qala, ya ce ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ya ce ni ne annabin nan ba ƙarya ba, ko ni ne dan gidan Abdul Muttalib, yake gaya musu wannan hadisi. Yana Bukhari da lamba ta 2864, Muslim ma fitar da shi da lamba ta 1776. Wannan lafazi da muka karanta na Muslim ne. To wannan shine a taƙaice ruwayoyi da aka samu. Akwai su da yawa ruwayoyi da suka yi magana akan yaƙin Hunain, amma da yake tafsiri muke yi za mu tsakuri wani abu daga ciki ne kamar da muka ambaci hadisi guda biyu. To wannan shine khulasar zance, takaitaccen bayani akan yaƙin Hunain. Muna karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum a makarantar Ibn Taymiyyah. Insha Allah idan mun zo kan wannan bayani na yaƙin Hunain za mu zo da cikakken bayanin yadda abin ya faru daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. Allah ta'ala ya ce wa yawma Hunain, kuma a ranar yaƙin Hunain, idh a'jabatkum kasratukum, a yayin da yawanku ya ba ku sha'awa, ya burge ku, falam tughni ankum shay'a, kuma yawan bai wadatar da ku da komai ba. Lafazin a'jabatkum daga al-ijab ne, bi ma'ana as-surur bima yata'ajjabu minhu, shine kai farin ciki da abin da yake burge ka, yake baka sha'awa. Dalilin da yasa yawan su ya burge su, saboda adadin musulmi a lokacin yana da yawa, da su 12,000 ne. Manzo Allah ba kafin wannan lokacin bai taɓa fita da adadi mai yawa irin wannan ba. Amma maƙiyansu su kuma duka yawansu 4,000 ne, 4,000 ne. Kaga musulmi sun linka su gida uku. Shine Allah ta'ala ya ce idh a'jabatkum kasratukum, a yayin da yawan ku ya baku sha'awa, yawan ku ya burge ku, ya sa ku jijji da kai, har kuke cewa yau ba za a yi nasara akan mu ba saboda yawa. Falam tufid tilkal kasratu shay'a, amma wannan yawan bai amfana da ku da komai ba, don ku gane cewa nasara ba a yawa take ba. A nan akwai tambihi, ana faɗakar da su ne akan kuskuren su wajen yin ladabi tare da Allah wanda ya dace da mukaminsu, a matsayinsu haka ya kamata su yi. Amma da yake an samu yawa, to cikin gayyar yawa daman sai an samu waɗanda za a same su da kurakurai. To kamar ana ce musu ma kana yanbaghi lakum an ta'tamidu ala kasratikum, bai dace ba a gare ku ku dogara da yawan ku, wa tata'ajjabu biha, har yawan ku ya riƙa ba ku sha'awa, yana sa ku jijji da kai. Domin shi al-i'jab suna cewa summun ne qatilun lil asbab, wato jijji da kai wani dafi ne da yake kashe sabubba gaba ɗaya. Komai Allah yana alakanta shi da sababi. To idan kai samu jijji da kai game da wani abu wanda wannan abin yana da sababinsa, to wannan jijji da sai kashe wancan sababin, sai nuna kamar ba don wannan sababin ba ne ka samu abin da ka samu. Ina fatan fahimta. Idan ka fita neman kuɗi kai kasuwanci sai ka samu kuɗi, sababin samun kuɗinka shine kasuwanci da Allah ya halatta maka kuma ka je kai, Allah ya koro maka arzikinka ta wannan sababin.
To idan ka samu jijji da kai, jijji da kanka sai nuna kamar kai ne ka ba kanka arzikin, ba Allah ba ne ya baka shi ta wannan sababin. Kamar ka yi watsi da sababin da Allah ya koro maka arzikin ta hanyarsa ne. Don haka suke cewa al'ijabu summun qatilun lil asbab. Jijji da kai wani dafi ne, wace guba ce da take kashe sabubba. To sai Allah ya ladabtar da mu da ambaton munin tasirin jijji da kai don mu ji tsoron jijji da kai. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa inna Allah la yuhibbu kulla muqtalin fakhura. Allah baya son dukkan mai yawan jijji da kai, mai yawan alfahari, mai yawan takama. Saboda wani abu ne da yake kake nuna kai kai wa kanka, wayanka ne, dubaranka ne, iliminka ne ya baka, shi yasa kake jijji da kai. Amma in ka yarda daga Allah ne abin yake, to ba za ka yi jijji da kai ba da wannan. Shi yasa da suka yi jijji da kai da yawansu, sai Allah ya nuna musu cewa nasara ba a yawa take ba. Da haka Allah ta'ala ya ce wa daqat alaikum al-ardu bima rahubat, kuma ƙasa ta yi muku kunci duk da faɗinta, amma ta yi muku kunci. Al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ar-rahbu bi dammi ar-ra'i as-sa'a, ko kuma abin nan ar-ruhbu bi dammi ar-ra as-sa'a. Ar-ruhbu in kai wara'un din damma, ma'anansa yalwa, faɗi. Yake cewa ana cewa da larabci fulanun ruhbu sadr, wato wane mai faffaɗan ƙirji ne, ma'ana yana da yalwataccen ƙirji, baya da kunci, baya da damuwa, baya da ƙyashi, baya da hasada a zuciyarsa. Wannan shi ne in an sa damma kenan. Warrahbu bil fathi alwasi, idan kuma aka sa fataha aka ce arrahbu, shi ne abin da yake alwasi, faffada. Kakan ce da larabci baladun wato rahbun wa ardun rahbatun, wato gari mai faɗi ko kuma ƙasa mai faɗi. Shi yasa in aka yi bako sai a ce ahlan wa sahlan wa marhaban. Ahlan ma'ana sadafta ahlan, ka dace da iyalai. Wa sahlan ai wa ti'ta sahlan, taka cikin sauƙi. Wa marhaban ma'anansa ka samu guri mai faɗi mai yalwa. Shine wa marhaban, ka samu guri mai faɗi, ka samu guri mai faɗi mai yalwa. Duk mutum in ka duba zaka baya son matsi, ya fi son ya samu yalwa a cikin al'amarinsa. To a nan an samu ba'un da ta haɗu tare da maɗin nan masdariya, aka ce wadaqat alaikum al-ardu bima rahubat. Suka ce wannan ba'un ɗin bi ma'ana ma'a, ba'un ce da ta zo ma'anar da ma'anar ma'a, ai wadaqat alaikum al-ardu ma'a rahabiha, ƙasa ta yi muku kunci tare da faɗinta. Wasu suka ce bi ma'ana ala, wannan ba'un ɗin da ma'anar ala ta zo, ai ala rahbiha, tare da faɗinta. Wasu kuma suka ce al-ma'ana bi rahbiha, wannan yana nufin wato ƙasa ta yi muku kunci bi rahbiha, da fata wato da faɗinta, sai zama maɗin anan masdariya ce, ai wa daqat alaikum al-ardu ma'a sa'atiha li shiddati ma asabakum, ƙasa ta yi muku faɗi duk faɗinta, ƙasa ta yi muku kunci, ta yi muku kunci duk faɗinta, duk da faɗinta da yalwarta, amma ƙasar ta yi muku kunci. Imam al-Wahidi yake cewa ma'anar aya, ma'anar ayar innakum li shiddati ma lahiqakum min al-khawfi daqat alaykum al-ardu falam tajidu fiha mawdi'an yasluhu lakum li firarikum an aduwikum. Yake cewa ma'anar ayar wato tsananin abinda kuka fuskanta na tsoro, ƙasar sai ta yi muku kunci, har ma kuka rasa wani guri da yake inganta ku gudu zuwa wannan gurin, ku gujewa maƙiyanku. Dama haka tsoro yake, idan mutum ya tsorata duk faɗin guri sai ya riƙa ganin sa matsatse. Wannan ka'idar tsoro kenan. Yana nan cikin Albasit juz'i na 10 shafi na 346. Imam Sa'adi a tafsirinsa ya ce wa daqat alaykum al-ardu bima asabakum min al-hammi wal ghammi hinan hazamtum. Yace ƙasa ta yi muku kunci saboda abin da ya same ku na damuwa da kunci a lokacin da aka ci ku da yaƙi. Tafsirin Sa'adi shafi na 332. Ash-Shanqiti a cikin Al-Azbun Namir yace wal khaifu yadiqu alaihi fada'ul ard al-wasi', matsoraci wanda ya tsorata, yace to Farfajiyar ƙasa mai faɗi takan kuntata a gare shi, sai ga ko ina ya rasa inda zai sa kansa. Sai ka ji mutum ya ce na rasa inda zan sa kaina saboda tsoro. Duk faɗin guri amma sai ya gan shi a matsi. Li'anna man ishtadda khawfuhu daqat alaihi al-ardu fi ainihi. Yace saboda duk wanda tsoronsa ya tsananta to ƙasa za ta yi masa kunci a idanuwansa, ƙasa za ta yi kunci a idansa. Wa in kanat tawilatan aridatan wasi'a, ko da ko ƙasar tana da tsawo tana da faɗi, amma sai ya ganta da kunci. Yana nan a cikin Al-Azbun Namir, juz'i na 5, shafi na 389. Da haka Allah ta'ala ya ce wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, kuma ƙasa ta yi muku kunci, wato duk faɗin da take da shi amma ta kuntata a idanku saboda tsoro. Summa wallaitum mudbirin, sannan kuka juya baya kuna masu gudu. Ay summa farartum min al-kuffari munhazimin, kuka juya kuka bawa kafirai baya kuna masu faɗuwa a filin yaki. Imamu Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir, juz'i na 2, shafi na 397, ya ce summa wallaitum mudbirina, sannan kuka juya ba, kuka wato gudu, kuka juya kuna masu juya baya, kuna masu bayar da baya. Ai in hazamtum hala kaunikum mudbirin, kuka fadu kuka karaya a filin yaƙi a halin kasancewarku masu juya baya. Domin kada juya baya to shikenan ka faɗi a filin yaƙi. Ai muwallina adbarakum, kuna masu juya bayayyakunku. Ja'ilina laha ila jihati aduwikum, kuna masu bawa maƙiyanku baya. Bawa maƙiyi baya kaga alama ce ta me? Ta guduwa, alama ce ta tsoro. To sai aka jingina aikin zuwa gare su gaba ɗaya domin a yi ishara zuwa ga cewa saboda ɗaukakar matsayinsu da suke da shi bai dace ba su faɗi abin da suka faɗa har Allah ya jarabce su da abin da ya jarabce su. Shi yasa aka jingina aikin zuwa gare su, tare cewa ba duka ba ne suka faɗi abin da suka faɗa, ba dukansu ba ne suka yi alfahari da yawansu, wasu ne daga cikinsu, amma sai aka jingina aikin zuwa gare su baki ɗaya. Allah ta'ala ya ce summa anzala alaikum, summa anzala Allahu sakinatahu. Karanta, karanta, sake karanta.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Allah ta'ala ya ce summa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa summa anzala Allahu sakinatahu, sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa, ay tama'aninatahu, natsuwarsa, ala rasulihi, akan manzansa, wa ala almu'minin, haka kuma ya saukar da natsuwarsa akan masu imani. Da aka faraddu ila nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka koma, ko faruddu, aka mayar da su zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam saboda natsuwar da suka samu. Lamma nadahum al-Abbas, lokacin da al-Abbas ya kiraye su, kamar da muka yi bayani, ya kiraye su bi iznihi, da izinin manzon Allah, wa qatalu, kuma suka dawo suka yaƙi, Allah ya ba su nasara. Wa anzalallahu, kuma Allah ya saukar da junudan, wasu rundunoni, lam tarauha, wanda baku gansu ba, mala'ikatan, wanda rundunonin mala'iku ne. Wa azaba alladhina kafaru, kuma Allah ya azabtar da waɗanda suka kafirta, bil qatl wal asri, da kisa da kuma kamu a matsayin fursunonin yaƙi. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wanda wancan sakamako ne na kafirai. Anan Allah subhanahu wataala yana bayyana mana ci gaba da nasara da suka samu bayan sun dawo, bayan sun tsorata, sun san da cewa ba matsira, ba wurin gudu, sai an koma ga Allah. Zukatansu suka koma ga Allah, sannan manzan Allah ya kira su, suka amsa kira suka dawo, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da natsuwarsa a kansu. Yace summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzansa. Lafazin as-sakina yana nufin at-tuma'nina war-rahma wal-amana, shine natsuwa da jinƙai da aminci, wanda fa'ila ce mina sukun, daga abin da ya shafi as-sukun, shine natsuwa. Ya aka ce as-sukun shine subutu shay'i ba'da at-taharruk, natsuwar abu bayan motsawarsa.
Idan abu yana motsawa sai ya tsaya, sai a ce sakana, ya tsaya, ya natsu. Kenan daga as-sakan ne, ko kuma ya zamo daga as-sakan, ko daga as-sukun, ko daga as-sakan. Lafazin as-sakan shine ma kullu, wato huwa kullu ma baban ma sakanta ilai, shine duk wani abu da ka samu natsuwa zuwa gare shi, ana ce masa as-sakan. Sai a ce maskan, wato gurin samun natsuwa kenan, ya zama ismul makan. As-sakan kuma shine duk wani abu da ka samu natsuwa zuwa gare shi, wat ma'ananta bihi, ka samu natsuwa da shi, min ahlin wa ghairihim, iyalanka ne, waninsu ne, ka samu natsuwa, to ana ce masa as-sakan. Kenan wato kalmar as-sakina tana nufin natsuwa. Ai thumma ba'da an walla al-muslimuna mudbirina yawm Hunain, bayan musulmai sun juya baya suna masu gudu a ranar yaƙin Hunain, anzalallahu thabatahu wa tuma'aninatahu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi almu'minin. Sai Allah ya saukar da tabbatuwarsa da natsuwarsa akan manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma sahabbansa masu imani. Fa azhaba khawfahum, Allah ya tafiyar da tsoronsu. A wajen abin da Allah ya na alakanta natsuwar da saukarwarsa, Allah ne ya saukar da natsuwar, ya kuma raba ta zuwa ga damirinsa, ya ce sakinatahu. Wannan tanwih ne bi sha'aniha wa barakatiha. Ana son a nuna mana wato sha'anin wannan natsuwar da kuma albarkar da yake cikin wannan natsuwar, da kuma ishara ila annaha sakinatun khari'a lil ada, dan a nuna mana cewa wata sakina ce da ta saba wa al'ada, ma'ana wata mu'jiza ce, sakina ce da take wato sakina ce ta mu'jiza, natsuwa ce ta mu'jiza, ba irin wadda aka saba gani ba. Domin samun irin wannan natsuwar bayan samun irin wannan tsoron kai tsaye, wannan wani abu ne khari'un lil ada. Domin idan mutum ya tsorata, yakan ɗauki dogon lokaci kafin ya dawo hayyacinsa, yakan ɗauki dogon lokaci kafin ya dawo cikin natsuwarsa. Amma su a mamtan a lokaci guda, bayan cikin tashin hankalin da suka shiga, kuma suna jin kiran manzon Allah, gaba ɗaya sai natsuwa ta dawo musu. Da haka sakina ce laysat laha asbabun wa muqaddimatun zahira, sakina ce da ba ta da wasu sabubba ko wasu muqaddimat da suke bayyane, wa inna ma hasalat bi mahdi taqdirillahi wa takwinihi unufan. Sakina ce da ta faru bisa ga kaddarawar Ubangiji da kawwanawarsa. Allah ya yi haka karamatan li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, domin karramawa ga annabinsa, wa ijabatan li nida'ihi annas, domin kuma amsawarsa ga kiran da yi wa mutane. Allah ya amsa masa addu'ar da yi wa mutane, ya roƙi Allah kar Allah ya karya wannan al'umma ta musulmi, Allah ya ba su nasara. Allah ya amsa masa wannan addu'ar, sai ya sa masa habbansa natsuwa. Shi yasa Allah ya gabatar da ambaton manzon Allah kafin ambaton masu imani. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Su ma mu'minin din aka ƙara ala. A lokacin da za a ambaci muminai sai da aka maimaita harafin ala bayan harafin adafi, duk da ana iya cire shi. Wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wal mu'minin, amma dai aka ƙara ala litanbihi ala tajdidi ta'liqil fi'li bil majrur sani, dan ayi tambihi zuwa ga sabantuwar alakantuwar aikin da kuma majrur na biyu, majrur na biyu wanda shine ala da aka maimaita, lil ima'i ila tafawuti baina sakinataini, dan ayi ima'i zuwa ga tafawuti da ake da shi aka samu tsakanin natsuwar guda biyu. Natsuwar guda biyu ba iri ɗaya ba ne. Natsuwar da manzon Allah ya samu ta bambanta da natsuwar da su mu'minai suka samu. Fa sakinatur rasuli sallallahu alaihi wasallam sakinatu tumi'nanin ala almuslimin alladhina ma'ahu. Natsuwar da manzon Allah ya samu natsuwa ce ta itmi'nani akan musulmai da suke tare da shi. Shi natsuwar da ya samu ya same ta ne akan wa'innan musulmai da suke tare da shi. Wasiqatin bin nasri, ya kuma samu natsuwa ne saboda siƙa da yake da ita cewa Allah zai bashi nasara. Tunda Allah ya sanar da shi cewa zai bashi nasara, to yana da tabbacin nasarar nan za ta samu, yana da wannan tabbacin. Da haka shi hankalinsa bai tashi ba. Allah subhanahu wataala ya tabbatar masa da natsuwarsa. Amma sakinar muminai sakinatu thabatin ce wa shaja'a ba'da al-jaza'i wal khawf, natsuwa ce ta tabbatuwa da jarinta Bayan raki da tsoro da suka samu a karan farko. Imamu Shanqiti a cikin littafinsa Al-Azbun Namir yake cewa qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce al-muradu bil mu'minin alladhina anzala Allahu sakinatahu alaihim ma thabatu ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da muminai waɗanda Allah ya saukar da natsuwarsa a kansu su ne muminan da suka tsaya tare da manzon Allah ba su gudu ba, wanda suka tsaya tare da manzon Allah ba su gudu ba. Wa qala ba'dul ulama, to wasu malamai suka ce a yadkhulu fihim alladhina raja'u ba'da al-firari wal hazima, waɗanda ma suka gudun daga baya suka dawo za su shiga cikin su, su ma sun samu natsuwa ne shi yasa suka dawo. Wa qatalu ma'ahu aduwahu, har ma suka yaƙi maƙiyansa tare da shi. In ba sa cikin natsuwa ba za su iya yin wannan ba. Wata haƙiƙu, Shankiti ya ce dai magana tabbatacciya, anna Allah anzala sakinatahu alal jami', Allah ya saukar da natsuwarsa ne akan dukkanin rundunonin, allazina baqu ma'ahu wa lam yafirru wallazina raja'u ilayhi, waɗanda suka tsaya tare da shi ba su gudu ba, da waɗanda bayan sun gudu suka dawo, duka Allah ya saukar musu da natsuwa. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buƙatuwa zuwa ga samun wannan natsuwar, domin shi tare da jaruntarsa da tabbatuwarsa da kuma tsayawa da yi a fuskar maƙiya kamar wani katafaren dutse, amma duk da haka baƙin ciki da damuwa ya same shi. Me yasa yayi baƙin ciki? Saboda sahabbansa sun gudu, adadi mai yawa ko mafi yawa na sahabbansa sun gudu. Haka dole zai samu damuwa, yana buƙatar natsuwa da za ta kore masa wannan damuwar. Sannan natsuwar da sahabban da suke tare da shi suka samu wanda ba su gudu ba, Allah ya saukar musu da natsuwa ne wanda suna da buƙatar ta, liyazdadu sabatan ala sabatihim, domin su samu ƙarin wani tabbatuwa akan tabbatuwarsu, wa imanan ala imanihim, domin su ƙara samun imani akan imaninsu. To su ma waɗanda suka gudun su ma suna buƙatar natsuwa, sun ma fi kowa buƙatar natsuwa. Waɗanda suka gudun suna cike da buƙatar natsuwa, liya'udu ilaihim sabatahum, liya'udu abinna liya'uda ilaihim sabatuhum, domin tabbatuwarsu ya dawo zuwa gare su, su fuskanci maƙiya bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya kiraye su. Haka dukkan su suna buƙatar natsuwa. Manzon Allah yana buƙatar natsuwa saboda ya shiga damuwa saboda guduwa da yawa daga cikin sahabbansa suka yi. Haka waɗanda suka tsaya tare da shi ba su gudu ba suna buƙatar natsuwa don su ƙara samun imani akan imaninsu da tabbatuwa akan tabbatuwarsu. Wanda suka gudun ma kuma su suka fi kowa buƙatar natsuwa don su dawo cikin sabatinsu, sannan kuma su ci gaba da yaƙi tare da manzon Allah. Shi yasa da Allah ya ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin, sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzansa da kuma kan masu imani, ya ƙunshi dukkanin muminai din da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala junudan lam tarawha, kuma Allah ya saukar da wasu rundunoni wanda ba ku gansu ba. Anan akwai bayanin wata ni'ima ta biyu, wata ni'ima ta biyu bayan saukar da natsuwa. Wannan ni'ima ce mai girma Allah ya saukar musu, wanda shine natsuwa. Sannan kuma sai Allah ya saukar wa, wato annan ya saukar da wata ni'ima ta biyu, shine saukar mala'iku. Ai wa anzalallahu yawma hunainin junudan minal mala'ika, a wannan ranan Allah ya saukar da rundunoni na mala'iku lam tarauha, wanda ku ba ku gansu ba ya ku musulmi, ku ba ku gansu ba. Allah ya saukar da wa'annan mala'ikun ne domin su tsorata kafirai, su kuma ƙarfafa zukatan masu imani, su tabbatar da su, su kuma yi musu bushara da samun nasara. Fakhruddin Razi a tafsirinsa juz'i na 16 shafi na 20 ya ce la khilafa anna al-murada inzalul mala'ika, babu saɓani tsakanin malamai abin da ake nufi da wato junudan lan tarauha ana nufin me runduna ta mala'iku, babu saɓani. Qurtubi a tafsirinsa ya ce wa anzalallahu ko kuma wa anzala junudan lam tarauha wa humul mala'ika, ana nufin mala'iku. Ya saukar da su abin nan yuqawwuna almu'minin, suna ƙarfafa masu imani bima yulquna fi qulubihim min alkhawatiri wat tasbit, da abin da suke jefawa cikin zukatan muminai na wato tunani mai kyau da kuma tabbatuwa. Wa yud'ifuna alkafirina bitajbini lahum min haythu la yarawna, sannan kuma suna raunana kafirai ta hanyar jefa tsoro a cikin zukatansu ta inda ba sa ganin su. Kawai sai ka ji kafir gita ka tsoro ta kara zana, baka san yadda aka yi ba. Wa min ghairi qitalin, kuma ba tare da su mala'ikun sun yi yaƙi ba, in ji Qurtubi. Li anna al mala'ikata lam tuqatil illa yawm Badar, domin mala'iku ba su taɓa yin yaƙi ba in dai ba a ranar yaƙin Badar ba.
Yana nan tafsirin Qurtubi, juz'i na 8, shafi na 101. Shanqiti a cikin Al-Azbun Namir ya ce qad qaddamna fi surati al-Anfali anna azhar al-aqwali anna al-mala'ikata qatalat yawm Badr. Yace mun tabbatar da cewa magana mafi ƙarfi na malamai ko mafi bayyana, mala'iku sun yi yaƙi tare da manzon Allah a ranar yaƙin Badar. Wa annaha lam tuqatil fi ghairiha, amma mala'iku ba su yaƙi ba a wani yaƙi wanda ba na Badar ba. Bal ta'ati li tajbinil kuffar, mala'ikun suna zuwa ne don su tsorata kafirai, wa taqwiyati qulubil mu'minin, domin kuma su ƙarfafa zakatan mu'minai, wa nusratihim, su taimaki mu'minai. Hadha huwa adh-dhahir, wannan shine abin da yake zahiri. Haka mala'ikun da suka sauka a yaƙin Hunain ba su yi yaƙi ba, amma sun sauka suna ƙarfafa zakatan mu'minai, suna kuma tsorata zakatan kafirai. A nan muna fahimtar cewa Allah subhanahu wataala idan yayi wa bayansa mu'minai kyauta da galaba, ya kuma karya maƙiyansu, wato idan Allah subhanahu wata'ala yana so zai yi wa bayansa muminai kyautar rinjayi da galaba ya kuma karya maƙiya, to yakan sa wa'annan muminai ɗin su kaskantar da kansu, su samu karaya da hudu'i a gaban Ubangiji. Idan suka yi wannan, sai Allah ya ba su nasara. Don haka samun nasara yana tare da kaskantar da kai da hudu'i ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kuka ɗaga kanku kuka nuna kun ishi kanku, to sai Allah ya bar ku da dubaranku. Amma idan kuka koma ga Allah, komai yawanku, komai tattalinku, kuka mai da al'amarin ga Allah cewa nasara da izza daga wajen Allah take, ba dubaranku ko wayanku ba. Ku kun yi abin da kuke iyawa, gashi kun fito yaƙin kuma kun yi tattali iya abin da kuke iyawa, kuka kaskantar da kai ga Allah, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baku nasara. Wani lokacin sai Allah ma ya jarabci mumini da wani abin da zai sa zuciyarsa ta karaya kafin ya bashi nasara. Idan ka tinkari wani abu kana son ka yi nasara, sai kaga Allah ya jarabce ka. Wannan jarrabawar da ake maka a karon farko so ake ka karaya, kasancewa babu wayanka, ba dubaranka, shi ake so. Sai kaga abin ya ɗauko nasara, sai kaga abin ya samu fashali, sai kaga ya aka yi, sai abin yana tangal-tangal, sai ka tsorata, ka gane yanzu fa baka da wayo, baka da dubara, Allah ne mai yi. Sai kaga nasarar ta zo ta inda baka tsammani. To Allah yana buƙatar hudu'i a cikin dukkanin al'amuranka da inkisari a gabansa. Karka ɗaga kai ka nuna kai wani abu ne in kana neman nasara. Wa azaba allazina kafaru, kuma Allah ya azabtar da waɗanda suka kafurta, wanda ita ce ni'ima ta uku bayan ni'imomi guda biyu: saukar da natsuwa, saukar mala'iku, sai kuma Allah ya azabtar da waɗanda suka kafirta. Ai wa azaba Allahu yawma Hunainin al-kafirin, Allah ya azabtar da kafirai da hannayen muminai ta hanyar kashe su da suka yi ta yi, da kuma kama da yawa daga cikinsu a matsayin fursuna da suka yi, suka kuma ribace dukiyoyinsu da iyalansu a matsayin ganima, a matsayin bayi da fursunonin yaƙi. Kaga wannan shine azabtarwar da Allah ya wa kafirai. Aka kashe da yawa daga cikinsu, sannan aka kama da yawa daga cikinsu a matsayin fursunoni, sannan aka kwashe dukiyoyinsu da suka fito da su masu yawa da 'ya'yansu da matansu a matsayin ganima. Wa zalika jaza'ul kafirin, wanda wancan kuma shine sakamakon kafirai. Ai wa zalika ta'zibu alladhi asabahum, waccan azabtarwar da ta same su, huwa jaza'u ahli al-kufri fi dunya, wannan shine sakamakon ahli al-kufri fi dunya, shine sakamakon kafirai a duniya, bi sababi kufrihim, ta dalilin kafircinsu. Nan ana nuna mana cewa wani lokacin gayyar yawa, gayyar yuyuyu a cikin wata kowace irin tafiya takan janyo karaya. Shi yasa ba ko ina yawa yake da amfani ba, saboda idan aka taho gaba ɗaya ɗungum, to dole cikin waɗanda suka fito ɗin nan tare da su za a yi tafiyar tare da su, sai an samu ɗimautacci, sai an samu jahilai, sai an samu masu raunin aƙida waɗanda za su taho cikin wannan tafiyar, a cikin wannan gayyar da aka yi ta gangami. To irin wa'innan gayyar yuyuyu ɗin, idan Allah ya aiko jarrabawa irin wannan dan a jarabci sabatinku, a jarabci zukatanku, sannan a ga inkisarinku da hudu'inku a gaban Ubangiji, a tabbatar da inkisarinku da hudu'inku a gaban Ubangiji. To su irin wa'annan atta'ihin ɗin nan, ɗimautaccin nan masu raunin imani, ga su kuma suna fama da jahilci, ba za su iya tsayuwa da kafafuwansu ba. Da zaran Allah ya aiko wani tsanani, sai ka ga sun samu karkaruwa da tashin hankali. To wannan tsorata da za su yi har ma su yi gudu ko.
Ko su riƙa faɗar wasu maganganu da za su riƙa karya zukatan muminai da su. Wannan sai ya zama ya haifar da matsala ko rashin nasara a cikin tafiyar. Daman kamar ruwa ne da za a yi ya kwaso gayyar ciyawa da sauransu. In an yi ruwan sama, idan ƙorama ta kwaso ruwa, akwai ciyawa da wane ne a cikin wannan ruwan. Wannan ciyawar ba ta da wani amfani, amma ita ce a sama. To wa'annan waɗanda suke marasa amfanin, wadda su ba wani abu da suke haifarwa cikin tafiya ta alkhairi, yawancinsu sai fashali. Daman manufar da ta kawo su daban. To sai kaga suna haifar da matsaltsalu a duk lokacin da wata jarabawa ta taso. To sai kaga sun kasa tsayawa da kafafuwansu, guduwa za su yi. Wannan guduwa nasu kuma zai karya zakatan masu imani, kuma za su riƙa faɗar wasu maganganu da za su riƙa raunana zakatan muminai da su. Wannan bayan abin da shi yawan yake haifarwa na jijji da kai, domin idan kun ga kuna da yawa, to sai wannan yawan ya haifar muku da jijji da kai. To sai kaga mutane sun fara samun rauni wajen sika ɗinsu da sila ɗinsu game da ubangijinsu, sai su shagaltu da wannan yawa na zahiri, su ƙi faɗakuwa domin samun nasara, wato su ƙi shiga, wato su ƙi faɗakuwa, su ƙi samun kuzari da hanzari da mayar da hankali domin samun nasara, saboda suna ganin muna da yawa. Aiki da za a yi, idan ku 10 ne kuma kun san aikin nan ku za ku yi shi, sai ga kun mai da hankali. Amma idan aiki ne na mutum 10, mutum 20 suka fito masa, sai ka ga ana samun wannan yayi nan, wannan yayi nan, sai ka ga aikin an kasa yin shi da kyau. Kowa yana kallon kai i, wannan ma na kallon kai i. Amma idan ku ɗin ne kuma kun san ku ne za ku yi shi, kuma in ba ku mai da hankali ba, aikin zai fi ƙarfin ku, za ku kuma mai da hankali. Shi yasa duk wata tsabtatacciyar aƙida zaɓaɓɓiya za ka samu waɗanda suke zabarar da ita ta samu nasara shine as-safwatul mukhtara, zaɓaɓɓun mutane masu sabati, masu ƙarfin imani, masu ilimi, masu kyakkyawar manufa, su suke tabbatar da kowace irin tafiya ta yi nasara, ba yawa ba. In mutum biyu, mutum ɗaya aka samu tabbatacce kamar dutse, tafiyan nan za ta yi nasara. In ku biyu kuka tsaya, kuka tinkari matsalar da kuka sa a gaba, kuka kafe kamar duwatsu, sai kaga Allah ya baku nasara. Daka nasara ba yawa, wani lokacin yawa ma yana kawo matsala a cikin tafiya ta nasara wani lokacin. Daka kowace nasara ana samun ta ne da me? Da as-safwa al-mukhtara, zababbun mutane kafaffu masu kyakkyawar manufa. Ba wai ana samun nasara ba ne bil zabadi alladhi yazhabu jufa'a, ba ana samun nasara ba ne da kumfa da yake tafiya a bushe, wala bil hashimi alladhi tazruhu riyah, ba ana samun nasara ba ne da ciyawar da iska take ɗauka tana kaɗawa. Duk wani da baya da sabati, ba kyakkyawar manufa ta kawo shi ba, to kamar ciyawa ce busasshiya da iska zai riƙa kwasanta, tazruhu riyah, duk wata guguwa idan ta taho za ta yi gaba da shi, saboda baya da sabati, baya da imani da zai kafe shi, baya da kyakkyawar manufa da take kafe shi. Wata manufa ce wato kaskantacciya ta kawo shi ta duniya, guguwa ko yaya ta kada za ta tashe shi. Ko kuma da kuke da sabatin kuka zo da kyakkyawar manufa, to sai ya haifa muku da tasgaro a cikin zukatanku, domin kuna ku 100 an samu jarabawa, 50 sun tarwatse sun gudu, to waɗancan 50 ɗin komai ƙarfinsu sai sun ji me? Sun girgiza. To wannan ana so a nuna cewa kowace irin tafiya ake son a gudanar, musamman tafiya ta musulunci, to a yi ƙoƙari a samu kafaffu masu kyakkyawar manufa, aka yi musu kyakkyawan zato game da wannan, sannan kuma suke da me? Aka san suna da imani, suna da sabati, ba ragwage ba, ba matsorata ba. To wannan tafiyar za ta yi nasara ko da ba su da yawa. Amma idan aka kalli yawa, to wannan yawan galibi yakan kawo matsaloli a cikin kowace tafiya. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka ce zaka yi biyayya da wato da abin da zaka yi biyayya ga mafiya yawan waɗanda suke ban ƙasa, to za su batar da kai daga hanyar Allah. Da haka wato in aka ce jama'a, ko da mutum ɗaya ne, idan ya zama mai kafaffen imani mai sabati, to shi ne jama'a. Wanda daga cikin magabata yake cewa aljama'atu ma wafaqa alhaq walau kunta wahdaka. Jama'a shine wanda ya dace da gaskiya, ya bi gaskiya, ya kafi akan ta, ko da kai kaɗai ne, to kai ne jama'a. Sauran taron kuma su ne sauran. Amma jama'a shine wanda ya kafe akan daidai, ya kafe akan gaskiya, Yake da manufa mai kyau. To wannan shi ne yake zama jama'a. Allah ya ba mu ikon tabbatuwa, ya ba mu ikon sabati. Idan aka samu sabati aka kuma samu yawa, to an samu nurun ala nur. Ga mu da yawa kuma ga mu da sabati da imani. To kaga yawan mu zai taimake mu tare da imanin mu. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Akwai aya guda ɗaya da ta rage, ba za mu samu damar karanta ta ba sai a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.